A ɗan kwai wani tsokaci da nake so da yi akan wasu al'amura guda biyu. Al'amari na farko shine wato malamai su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala akan wannan addini. Wannan addini amana ce da ya rataya akan su wuyan malamai. Malamai magadan annabawa ne. Duk wanda ya zauna akan wani kujera da sunan addini, to ya sani cewa shi yana ɗaukan kansa a matsayin wakili ne, wato na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma aikinsa shine ya isar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar. Yin saɓanin hakan cin amanan addini ne, kuma cin amanan al'umma ne, kuma cin amana ne na shugabanni baki ɗaya. Domin mutane ba za su taɓa rayuwa ba sai da waɗannan nau'ukan mutane guda biyu, wato sai da shugabanni da kuma malamai. Shugabanni tabbas addinin musulunci ya koyar da mu cewa ba za mu rayu ba sai da shugaba, wanda shi zai ringa siyasantar da al'amuran mutane ne yau da gobe, wanda kowa zai ringa jin maganansa. Tare da haka kuma a samu malamai waɗanda su kuma su suka fi kowa kusanci da mutane, wanda abin da ya fi mahimmanci a rayuwarsu su mutane na duniya da lahira, malamai su ne wanda suke mas'ulai, wanda aikinsu ne. Tabbas yana daga cikin abu wanda yake na baƙin ciki, akwai wani kilif da ya ringa yawo na wani malami da aka tambaye shi, wanda wasu suka masa tambaya a cikin jama'a, wanda kuma ɗan adam ya taso ya zo zuwa gare ka ko kuma ya samu ganinka har ya maka irin wannan tambayoyi, amma ka gagara ba shi gamsasshiyar amsa, mutum ya yi ta zigza, yana ta waine-waine, yana ta yawo. Wannan cin amanan addini ne. Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki alkawari da Ahlul kitabi cewa wannan littafi da aka ba su na Attaura da Injila, Allah yake ce musu latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila. Allah ya ɗauki alkawari da su cewa abin da yake cikin littafin Attaura da Injila su bayyana shi ma al'umma, kar su ɓoye wani abin da yake ciki, kar ku canja ma'ana na wani abin da yake cikin wannan littafin. Amma abin da Ahlul kitabi suka yi, sai da yawa yawansu suka watsar da wannan alkawari da suka yi da Allah. Saboda abin duniya sai suka ƙi bayyana gaskiya wa mutane. To hatta wannan al'umma tabbas abun baƙin ciki ne, musamman a samu malami wanda yake na sunna, wanda yake da'awa zuwa ga sunna, amma ire-iren irin waɗannan abubuwan su faru, kuma ya gagara bayyana gaskiya kuma bayan ya santa. An tambaye ka akan hukunci na shugabanci na mace, hadisi ne wanda yake sarihi kuma sahihi, ingantacce, kuma hadisin wato ma'anarsa da saƙon da ke cikin hadisin a fili yake, baya buƙatar ma sai ka yi ta sharhi wa mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya la yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, ya ce babu mutanen da za su rabauta waɗanda za su shugabantar da mace, su jibinta al'amuransu zuwa ga mace ta zama musu shugaba. Ɗaya daga cikin waɗanda sun yi karatu na ɓangaren boko da wani karatu ɓangaren addini ɗin, to amma dai hadisin ya ɗan shiga musu duhu, suna tambayansa akan yi musu bayani akan wannan hadisin. Amma sai aka fara bayani kan cewa su ma mata iyayenmu ne, su ma mata kaza kaza ne. Wanda ana maka tambaya ne akan me hukuncin shugabancin mace a musulunce, wanda hadisin nan sahihi ne, hadisin ya inganta.
Bayan nan kuma abin da yake dalala na hadisin a fili yake, a bayyane yake. To ire-iren irin wayannan bayanan shi zai sa wani ba zai taɓa gane me ma asalin saƙon da yake cikin maganar nashi ba. Shin yana so ya nuna cewa su ma mata shugabanni ne, su ma suna iya yin shugabanci? Allah subhanahu wataala yayin da ya halicci bayinsa sai ya sanya su wasu za su ringa zama kulafa, wato shugabanni a bayan ƙasa. Wanda cikin tsari na halitta da Allah subhanahu wataala ya yi, shugabanci babu mata a ciki. Shugabanci ita mace a koyaushe shugabantanta ake yi. Maganan cewa mace a bata shugabanci, wannan wasu kiranye-kiranye ne na turawan yammacin duniya. Su kuma da'awan da suke yi shine cewa an tauye wa mace haƙƙi. Tana da haƙƙi ita ma a ce ita ma ta zama shugaba. Hatta sun yi kutse har lamura ma na shugabanci da ya shafi addini kamar sallah. Suka ce wajibi ne a bar mata su yi limanci, mace ta zo ta ja sallah, mace ta zo ta yi huɗuba kamar yadda maza suke yi, ita ma ta yi limanci kamar yadda maza suke yi. Ranar da ba ta sallah kuma sai a ce ranar ba liman. Eh, sai a ce ranar ba liman, liman baya sallah yau. Shi yasa wato musulunci da ya zayyana duka waɗannan ƙa'idodi, yanda addinin musulunci ya zo ɗin nan, Allah subhanahu wataala ya tsara shi, akwai manufofi da yawa da hikimomi da yawa, wanda wasu mun sani, wasu kuma ba mu sani ba. Allah subhanahu wataala shi kadai ya bar ma kansa sani. Saboda mace a neca na halittanta kwata-kwata ba za ta iya shugabanci ba, ba za ta taɓa iya shugabanci ba. Shi yasa wata rana muna a Saudi Arabia, ba na manta wani malamin mu yake tambaya mu ya ce ya ji wai har a Najeriya wai ana samun ma minista na kuɗi wai mace ko? Yace tabbas ana samu, sai ya murmushi yayi dariya. Saboda har ga Allah duk wani ragama na shugabanci, musamman abin da ya shafi dukiya, abu ne wanda yake son jarunta. Saboda lokaci guda za a zo a buɗe wa mutum ido, a ce yayi signing akan kaza, ya rubuta kaza, kuma dole sai yayi. Musamman wanda jinsin halittansu babu jarunta a ciki. Saboda haka sun fitar da mata daga gidajensu, sun hana su zaman aure. Yanzu nan da wata ta fito take neman gwamna a Adamawa a lokacin Dakta, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Dakta ya yaƙi wannan abu, kuma alhamdulillah an yi nasara, ba ta ci zaɓen ba. Saboda yanzu misali a kaddara ma ta ci zaɓen, to shi inda dama in namiji ne ya zama gwamnan ana samun first lady, to a lokacin shi ofis ɗin zai zama na na'am, first gentleman kenan. Wanda ko a ƙasashen wayancan wanda ba musulmai ba, can kudancin Najeriya ɗin babu shi. Duk babu. Su ma Amerika duk wayanda suke shugabantan ƙasan dukkan su maza ne. Matan za su fito amma kullun kaya suke sha. Za a yi ta ziga su su fito, a yi ta ziga su su fito neman shugabanci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika wa Kisra saƙo akan ya musulunta, yana daga cikin waɗanda suka mayar da munanan kalmomi. Bai karɓi da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, tare da haka kuma ya mayar da munanan kalmomi har da ya ga takardar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a kansa, Allah ya kikketa mulkinsa. Ƙarshe bayan wani kare daga cikin karnuka na shi ya kashe shi, ya zama ajalinsa, kuma aka zo aka ɗora ‘yarsa sai ta zama shugaba. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yufliha qaumun Wallau amrahum imra'a. To saboda haka mata ƙarƙashin shugabancin maza suke. Mace duk inda ta kai ta kai ta kawo, musulunci ya ba wa namiji fawa a kanta, musamman ma kama daga gidanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta azumi wannan mace ba ta da ikon ta yi azumi in ba da izinin mijinta ba. Mijinta shugaba ne a kanta. Azumi wannan na nafila mace ba za ta ƙirƙiri yinsa ba sai ta nemi izinin miji. Yana a gidanta ma ba za ta shugabanci kanta ba, fadlan ta fita wata shugabanci dubbani ko miliyoyin al'umma. Malam Uthaymin Allah ya ji kansa yake cewa, ya ce mace ko azumin farilla za ta biya idan har ya kasance tana da wadataccen lokaci gabanin watan Ramadan, yake cewa sai ta nemi izinin miji. Amma in ya kasance babu wadataccen lokaci, kwanakin da suka rage a shiga watan Ramadan, la'alla ya kasance iya su ne kwanakin da za ta iya biyan azumin, yake cewa a nan ne ba za ta nemi izinin miji ba. Amma matukan ko da azumi ne na farilla za ta biya, yake cewa matukan akwai wadataccen lokaci, a ce za ta biya azumin a ce a watan Jumadal Ula ko Jumadal Akhira ko watan Rajab, to za ta nemi izininsa saboda akwai lokaci. Za ta nemi izinin miji kafin ta yi. In ya ce kuma ba za ta yi ba, haka ba za ta yi ba, ba za ta tambaye shi me dalili ba, saboda shi shugaba ne. Haka ba za ta yi tafiya ko ta fita daga gidansa ba tare da izininsa ba. Kuma idan muka duba ɗabi'a na halittar mace, halitta ce wacce tana da tawaya na hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan cewa, yake cewa ban taɓa ganin waɗanda suke masu tawaya na hankali da addini kaman ku ba. Wanda asalin tawaya na hankali da mace take da shi shine mace tunaninta yawanci baya hango nisa, iya yanzu yake, a yanzu haka yake tsayawa. Shi baya iya waiwayen baya ko baya iya kallon gaba, yau ya sani. Shi yasa yake cewa law ahsanta ila ihdahunna dahara thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qat. Saboda me? Ba za ta iya tunano baya ba, ta tuna baya ba za ta iya ba. Shi yasa kana yin wani abu ba daidai ba a lokacin za ta ce baka taɓa mun wani abu na alkhairi ba, kuma ba za ta iya hararo gaba ba. Ko da ka mata alkawari za ka mata ita yanzu kawai, yanzu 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 ta san, ba ta san gaba ba, saboda suna da tawayan hankali. To wanda yake da irin wannan halittar, ta yaya za a ce za a ba shi shugabanci na al'umma? Mutumin da ko ɗabi'a na halittar da a lokacin da aka yi abin a lokacin yake furta komai, kuma baya iya ɗinke bakinsa. Yanzu mace za ta iya neman saki, kuma ka sake ta, kuma ya ma kuka. Saboda me? Ba za ta iya tunanin me zai je ya dawo ba. Me zai je ya dawo bayan wannan sakin, ba ta yi wannan tunanin ba. Bayan an yi sai kuma ta fara to ina za ta je, ta fara tunani. To ire-iren irin waɗannan wanda suke yanke hukunci kai tsaye ba tare da sun tsaya sun yi tunani ba, saboda babu tunanin, kuma irinsu ne za a ce za su shugabanci al'umma. Shi yasa shari'a da ya hukunta cewa mata ba za su yi shugabanci ba, akwai hikimomi da yawa wanda shari'a musulunci ya gindaya ya sanya. Shi yasa shugabanci al'amari ne wanda yake na maza. Mace za ta zama mas'ula akan al'amura na gida na al'amarin da miji ya shugabantar mata. Al'amarin misali, tana da ofis ɗinta a gida, tana da ofis kicin, kicin ofis ɗinsu ne.
Ni su suka fi sanin wannan al'amarin. Tare da cewa hatta al'amura na girki yau, inda za ka yi yawo a duniya, mafiya yawan wanda suka iya girki maza ne. Yawanci restaurant a duniya, yawanci maza ne masu aiki a restaurant, ba mata ba ne. Amma dai mu a nan da yake ɗabi'a al'adarmu yawanci ofis ɗinsu ne. To saboda haka dole za a wakkala musu wannan al'amarin. Saboda haka ire-iren irin waɗannan masu wannan da'awan, wanda shekarun baya akwai wani malami a garin nan da aka saya masa wani fili a gidan rediyo, shi ma haka ko Albarka Rediyo ne ko ina ne, minti 15 zai fito yana kara wata da take son ta fito neman gwamna a garin nan. Shi ma haka ya ringa ƙoƙarin wannan hadisin yana nuna cewa ai mutane ma ba su fahimci hadisin ba, cewa shi ya fahimta. Wanda shi wannan ɗin da ake faɗan wannan maganan a kansa, shi wannan malamin na nan na Bauchin, akwai lokuta mabambanta da ya ba da wasu fatoyi, wanda fatoyi ne wanda la'alla wani ma bai taɓa jin su ba saboda sun saba ma hankali, ba ma shari'a ba. Wai akan cewa idan mutum zai yi azumi, daga lokacin da yake riƙe baki a barci da sha, wai daga lokacin da rana ne ta fito. Wai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna cin abinci suna shan ruwa har bayan sallan asuba a Ramadan. Suna kame bakinsu ne daga lokacin da rana ta fito. Wai abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta mana shine mu kame bakinmu daga fitowar rana zuwa faɗuwanta. Ya dogara da wasu hadisai masu rauni sosai, hadisan da ma ba su da asali. Hadisai ne wanda suke na ƙarya, wanda akwai hadisan suna nan, amma duka hadisai ne na ƙarya, babu wanda ya inganta a cikinsu. To ire-iren irin wayannan har ga Allah abubuwan da suke cin amana ne na addini, kuma cin amana ne na shugabanni. Shugaba yau idan ya fito ya ce wane ka mun nasiha ko wane ka faɗa min gaskiya, ka ji tsoron Allah, ko abin da yake baka na tuwonka yana hannunsa ne, ka faɗa masa gaskiya, in ma hakan gaskiyan za ta raba ku, Allah zai canja maka da abin da ya fi wannan alkhairi. A nemi ka yi bayani, ni gaskiyan ake nema kuma sai aka ɓoye ta. Shi yasa akwai wani gwamna daga cikin gwamnoni na garin nan, wanda wani lokaci yake magana yake cewa, yana faɗa ma wasu malamai ne, ya ce wallahi malamai a jihar nan su ji tsoron Allah, shine da kansa yake faɗa. Yace wallahi mafiya yawan abubuwan da yake yi malamai ne suke ɗora shi a kai. Yace wasu abubuwan da zai yi ba zai aikata ba sai ya tambaye su. To wasu malaman saboda wani yana duba aljihunsa sai ya faɗi abin da yake na ƙarya, abin da zai ya daɗaɗa masa rai ya ji daɗi. Saboda abin da wasu kenan suke wa shugabanni, shugaban wani yana neman gaskiyan, amma duk waɗanda suke kewaye da shi duka kwaɗayayyu ne, masu son abin duniya ne. Ba za su iya fitowa su ce masa ai abu kaza da kaza da kaza shine daidai ba. Wani fa dama ma yake ba su, zai ce wani me kuke gani akan kaza, sai su ce ai magana ai shine magananka. Wanda kai ne malami na addini ya wakkala abu zuwa gare ka, ka faɗi abin da yake abin da Allah ya ce ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma sai a ɓoye gaskiyan ba za a faɗa masa ba. Yake cewa shi idan Allah ya azabtar da shi saboda wasu al'amura na shugabanci na jahannan, ya ce wallahi malamai, wasu malamai a jahannan akwai sababin fatoyinsu wasu a ciki. Kuma kar wai ka ɗauka wai ‘yan ɗariƙu ne, ba su ba ne. Saboda haka malamai su ji tsoron Allah, su bayyana ma al'umma gaskiya, abin da yake na addini a bayyana shi. Idan ba za ka iya fitowa nassi na shari'a ka bayyana abin da yake na gaskiya, abin da Allah ya ce ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, To ka kyamaci abin a zuciyarka, kar kuma ka murda wannan nassi, ka juya wannan ma'anan, ka nuna cewa wani ma'ana daban yake bayarwa. Wannan cin amana ne na addini. In ba za ka iya ba, ya fiye maka ka yi shiru, ka rufe bakinka.